Ba kwa bi. In ka san ilimi, riƙe shi, in ya kubuce, lalabo shi. To ko ba ku riƙe din ba. Allahul musta'an. Da fata an gane wani suna taimakawa wajen sake-saken aure, musamman dai a ƙasar mu. Muna fata Allah ya zanar da gidajen aure lafiya. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ko in har ya sake ta, shi mijin nan na biyu, na farko ko, to baya halatta sai wani namijin ya aure ta. An gane? Fa in tallaqaha, in shi mijin na biyu da ilimi ke sani. Sai kuma ya ce mi wa idza tallaqtumun nisa, ai ka karanta, ita ce aya 30. Madalla. Sai Allah ta'ala ce wa idza tallaqtumun nisa, idan dai kun saki mata, fa balagna ajalahunna, sun kuma kai lokacin karkarewar wato al'adarsu, fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su da alkhairi. Kaga wannan ana maganar saki ne wani iri? Raja'i, revocable. Idan kun saki mata har sun yi jini uku ko shikenan, Allah ce ku riƙe su a matsayin matayenku ta hanyar aure na biyu inda ta ƙara jini, bi ma'arufin, a yanayi wanda yake mai kyau. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Sarrihuhunna ya talliquhunna, yani utrukuhunna, ku ƙyale su su tafi su auri mazajen su bi ma'rufin, a yanayi mai kyau. Shine ka mutunta ta, ba ta ma abin da za ta yi, Allah baki miji na gari misali. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku riƙe su don kuntatawa da cutarwa don ku wuce iyakar Ubangiji. An gane ko? Al-imam Ibn Kathir sai ke cewa hadha amru min Allah, kaga wannan umarni ne daga Ubangiji azza wa jalla lirjali, ga mazaji, idza tallaqa ahaduhum almar'ata talaqan lahu 'alayha fi raj'a, idan mutum ya saki mace wadda ciki zai iya dawowa da ita, yuhsina fi amriha, ya kyautata mata cikin lamarinta, idan qadat iddatuha, idan iddata ta kare, wala yabqa minha illa miqdara ma yumkinu fihi raj'atuha, kada wani abu ya rage illa gurgudun abin da yake da shi na ainihin dawowa da ita. Fa imma an yumsikaha, ko dai ya riƙe ta, wato ayyar taji'aha ila ismatin bi nikahin ma'ruf, shine ya dawo da ita da wani aure da aka sani, ba auren kashe wuta ba, in ya zamanto saki uku kenan. Wa huwa an yashhada ala raj'atiha wa yanwi ishrataha bil ma'ruf. Yashhada, ya kafa shaida, ko yushida, ya shaidantar da wasu akan dawowa da ita, cewa zai riƙe ta da ma'rufi. Aw yusarrihaha, ko ya sake ta, ay yatrukaha hatta tanqadi iddatuha wa yukhrijuha min manzilihi billati asan, ya fitar da ita daga gidansa a irin yanayi wanda yake mafi kyau da mutuntawa, min ghairi shiqaqin, ba tare da an yi wato rigima da faɗa da rikici ba, wala mukhasama wala taqabuhin. An gane? Shine abin da Allah ke nufi da wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu. An gane? Ibn Kathir sai ci gaba da cewa qala ghairu wahid, fiye da mutum ɗaya cikin malamai na faɗa game da wannan aya, kanar rajulu yutalliqu al-mar'ata fa idha qarabat inqida' al-idda, fa idha qarabat inqida' al-idda, da karin iddanta in yayi, ka gane, da ya ga ta kusa sai shi na dawo da ke, dan ya kuntata mata, diraran li'alla tafhaba ila ghairihi. To dama lokacin da ya sake ta ce na gode Allah da ya kawo mafita, sai ta fara tunanin kila ta auruwa ne, ganin ta kusa ce to na dawo da ke, wai dan ya toshe mata wancan damar. Suka ce to ma'anan diraran ke.
Ibn Kathir rahmatullahi alai. To Allah ta'ala ce wato wala tumsiku dirar li ta'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa. Wanda ya aikata wancanan ka lalle ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Ubangiji a matsayin ababen izgili gare ku. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah gare ku. Wama anzala alaikum min alkitab alhikmati ya'idukum bi, ku tuna irin ni'imar da ya muku, abin da ya saukar muku na daga littafi da kuma hikima. Nan ya ce littafi wal hikima, wannan dalili ne karra a ce cewa hadisi manzo Allah ma wahayi ne, domin ya ambaci abu guda biyu ya hada su cikin inzali. Wa ma an min alkitab wal min huna lil bayan, yani min alkitab alquran wal hikma as-sunnah. Kenan suna wahayi ce. Ya idhukum bi, Allah na muku wa'azi da wannan abin da ya saukar gare ku kenan. Wattaqullah, ku kiyayi Allah, shine ma wattaqullah. An gane ku tsayi da al-ma'murat wa trukul manhiyat, ababan da ya umarni da yi ayi, wanda ya hani a ba su, shine ma wattaqullah. Wa alamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne dangane da wato duk abin da kuke aikatawa. Ibn Kathir sai yake cewa a wannan aya ƙari kan abin da ya faɗa, wannan ta sauko dangane da Ma'aqil ibn al-Muzani da shi da ‘yar uwarsa. Imam Bukhari ya fidda hadithin Ma'aqil, hadithi mai lamba 2085 na Bukhari rahmatullahi alai, annahu zawwaja ukhtahu rajulan min al-muslimin. Shi Ma'aqil ibn Yasar ya aura ma wani mutum ‘yar uwarsa cikin musulmi ala ahdi Rasulillah, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kanat indahu ma kanat, tana nan tare da shi tsawon lokaci. Thumma talaqaha tatliqatan lam yuraji'ha, sannan sai sake ta saki ɗaya, bai samu ya dawo da ita ba, hatta qadat iddatuha, har dab da lokacin da iddarsa ta ƙare, ta ƙare idda, bai dawo da ita ba, ta yi jini uku, yana da kowace fursa ya dawo da ita, bai yi ba. ‘Yar uwar Ma'aqil ibn Yasar. To bayan ta ƙara idda, fahawiyaha, sai sha'awar ta dawo gare shi ne fahawiya, wana ya so ta, fahawiyatu, ita ma ta so shi, ina ma ina ma, sai haka ɗin ya shigo. Thumma khatabaha ma al-khuttabi, sai ya shigo cikin masu neman aurenta tare da abokanan neman auren, su ne al-khuttab. Faƙala lahu, aka ce sai Ma'aqil ya ce da shi, ya ce da wa mijin ‘yar uwarsa, ya Luka'a, ya Luka ibn Luka, ya kai mai surgududu dan mai surgududu, akramtuka biha, na mutunta ka, na baka ‘yar uwata ka aure ta, wa zawwajtukaha, na kuma aura maka ita, fa tallaqtaha, sannan ka saka min ita. Wallahi la tarji'u ilayka abadan akhir ma alayk, Allah ba za ta dawo gare ka ba a tsawon rayuwa. Qala, to jin wannan magana, fa'alima Allah hajatahu ilaiha wa hajataha ilayhi, sai Allah ya mar'atu zalika, ita ma tana buƙatar haka, amma fa yamna'uha awliya'uha min dhalik, sai iyayenta auliya su kai sam ba za ki koma ba, yanda Maqil yayi ma mijin yar uwarsa kenan.
فلا
Suka ce to akan wannan aya ta sauko, fanaha Allahu an yamna'uha, Allah ya ce a karku ya in dai yar uwarka yarka ina ne ba a samu saɓani ne ya sake ta da zafi, ka ji zafi, to kuma ba wai tana yanayin da Allah ya haramta mata dawo gare shi ba ne, ba an kai jillin hatta tankiya zan gairar ba ne, saki ɗaya ne ko biyu, ta ƙara jini, ba zai yi aurenta ba bi akadin thani, da ɗaurin aure na biyu, sai ka ce sam wallahi ba za ta koma gidanka ba. Ta ce baba kai haƙuri, ina son shi, ba za ki koma ba. To Allah ya ce haka yake, fala ta'budu, kar ku tursasa ma 'ya'yanku kannanku waɗanda kuke da i da a kansu, Wato fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna, haka Allah ma ya ce da su azwajahunna, su auri maza idza taradu bainahum bil ma'ruf. Amma idan sun yi taradi, yarjejeniya a yanayi mai kyau. Wance mu koma, amma da Allah mu zauna bil ma'ruf, a mutunta juna, a yi kaza kaza, abin da ya kasance na dagulewa a bashi a baya. Shine taradu bainahum bil ma'ruf. Sai Allah ya ce zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ta haka Allah ke yin wa'azi ga cikinku wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar lahira. Wato sai wanda ya imani da Allah tukun zai amfani, zai wa'azto. Allahumma ja'alna minhum. Zalikum, ku kiyaye dokokin nan da aka faɗa, azka lakum mu'attar, shi yafi tsarki, shi yafi kuma gyara ku. Azka wa athar lafzani mutaradifan mutadakhilan mutashabikan, lianna az-zaka wa at-tahara bi ma'ana wahid. Aina an gane yin haka shine mafi tsarkakarwa gare ku, wa athar mafi kai ku ga jallin samun tsarki. Wallahu ya'lamu, tabbas Allah.